Ga masoyan zamani, ga masoyan zamani, Abdulwahab da Rahama sun yi soyayya. Gaskiya gayu kun huta. Ka shikenan, kun huta, kun jiyo daɗin ku, gashi nan kuna soyayya. Abdulwahabu da Rahama. Rahama ya mai kunya, ga ki da alkunya. Kin yi biyayya ga Abdulwahabu, dole ne ne muku waƙa. Kai Abdulwahabu, tun da dai kun dace. Rahama na san ka, kai ma kana santa. Abdulwahabu rabin rai a wurin Rahama. Rahama budurwar Abdulwahabu, zuciyar Abdulwahabu na san tana gurinki ba yau ba. Ya daɗe yana ban labarinki, to yanzu an riga an gyara, sai a yi soyayya. Allah ya kai mu ga aure, ra aurenku. A yi aure, auren soyayya, na je na yo muku murna. Allah ya kai mu auren ku, dole ne na yo waƙa wacce kowa sai ya taka. Rahama amaryar Abdulwahabu, in dai da raina sai na ga auren ku. Abdulwahabu, ka riƙe Rahama da hannu biyu, kuma na san dama hakan ake. In dai akan Rahama ne ka ce ba abin da ba ka iya badawa akan Rahama. Gaskiya kun burge, ai tuntuni kun yi matching kai. Rahama masoyiya gun Abdulwahabu, kai Abdulwahabu ruhin Rahama. Kai, gaskiya abokina kayo dace da ya mai kyau sannan mai alkunya. Rahama yar kirki, Rahama ga biyayya, sannan ya ce mai kyau. Abdulwahabu, ka riƙe Rahama hannu biyu yacce ka saba. Ai ba maganar wasa, soyayyar ku na riga na san hakan, ba wai yau ba na san hakan. Abokina Abdulwahabu, na san baka wasa harkar soyayya, baka yaudara harkar ka. Tunda dai ka samu ya ce mai alkunya, kuma kai ma haka. Na san ba maganar rabuwa, kai ba ka yin yaudara. Kai abokina, Allah ya ƙara haɗa kanku, na bar ku lafiya.